A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da wato bayanai guda 10, bayanai guda 10 ko saƙonni guda 10 wanda mafarkin wanke mamaci yake ɗauke da su. Wanda za a ga galibin saƙonnin nan za a ga alkhairi ne, galibin su alkhairi ne, sai dai ko inda ba a rasa ba. Ku bi mu cikin shirin namu don jin wannan saƙonni guda 10 na wannan mafarki. Kafin nan ina ƙara sanar da mu lokutan kira. Ƙarfe 2 ne na azahar zuwa 4 na la'asar agogon Najeriya, sai kuma 10 na dare zuwa 12 na dare. Wannan lokutan aka fi samu na, shauran lokuta ina wahalan samu. Shi kuma wani lokacin an kira aka ji ba a samu ba, to lallai akwai wani dalili mai ƙarfi, sai a tara lokaci na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Na farko, mafarkin wanke mamaci yana yin bishara ga wanda yayi mafarkin da biyan bashi. Musamman suka ce idan aka nuno ka sanda kake wankan kana wanke gashin mamacin, to kai ana maka bishara da zaka biya bashi. Sannan na biyu, yana ɗaukan tanfizul wasiyya, wato zartar da wasiyar mamaci, ko ana tuna muku ku zartar da wasiyar mamaci. Idan kuka yi mafarki kuna wanke mamaci, to yakan yi nuni shima, musamman wanke kansa, yakan yi nuni ishara akan wato zartar da wasiyarsa. Ba mamaki kai ne zaka zartar, kai da kai mafarkin, ko kuma kai zaka taimaka wajen zartarwar, ko kuma yana tuna maka cewar ka tashi tsaye wajen ƙoƙarin a zartar da wasiyar da yayi kafin ya rasu. Sannan na uku, yana yin nuni a bisa biyan bashin mamacin. Shi wancan na farko, kar a manta, kai mai mafarkin yana bisharar biyan bashin ka. To again kuma na uku yana nuni a bisa biyan bashin mamacin, shi ma kuma wanke kansa. Saboda haka idan bashi ne ake bin sa, kai ka sani, sai kai mafarki kana wanke, to yana maka nuni, yana tuna maka a sauke masa wannan nauyin, a biya masa wannan bashin. Har ila yau yakan iya yin bishara da cewan kai zaka ɗau nauyin biya mishi wannan bashin. Duka mafarkin yana iya nuna haka. Sannan na huɗu shine yana nuni zuwa cewa an ka samu mustajaba, kai mai mafarkin, a addu'a. Amma idan kaga cewar ka wanke shi karo na ɗaya, ka kuma dawo kana wanke shi karo na biyu, to idan kaga haka, wannan ana maka bishara da ka samu wata addu'a. Cikin addu'o'inka akwai wata addu'a da ta samu karɓuwa, Allah ya amsa ta tabaraka wa ta'ala. Na biyar, to shine wanda ba a so, shine aga wato ragowar ruwan wankan da aka wa mamaci wanka da shi kaga kana wanka da shi. Wannan baya cikin bushara, ba a son ganin haka, domin yakan sa kaman ana baka labarin zaka yi rashin lafiya. Na shida kuma, idan kai mafarki kana wanke mamacin da baka sani ba, to ana yin bushara akwai wani mutum da ta sababin ka zai tuba. Wani mutumin banza ne mai yin abubuwan da ba su kamata ba, amma albarkacin ka, ta dalilin ka, zai tuba ya bar wannan abu da yake. Kaga wannan shi ma bushara ne. Sai na bakwai, wato mafarkin wanke mamaci, amma mafarkin zaka yi kaga mamacin da kansa yake wanke kansa. To wannan yana ba da labari cewar ahalin mamacin nan za su fita daga damuwa, kuma za su samu haɓakar dukiya. Dukiyar su za ta ƙara haɓaka idan kai mafarki mamaci yana wanke kansa da kansa. Sannan na takwas, Yana nuni a bisa wato shi mai mafarki idan yayi mafarki yana wanke mamaci da ruwa mai kyau tsarkakakke, to yana nuni cewa addinin ka zai gyaru kuma zaka sami taƙawa, tsoron Allah kenan. Na tara kuma, wanka da ruwan da bai halatta ayi wanka da shi ba, wanda ba mai tsarki ba, to shi kuma yana nuni cewar yin wa'azi ne da abunda bai da ma'ana ko fa'ida. Ma'ana dai wa'azi ne da ko nasiha ce wadda zaka yi ba za a karɓa ba, ko wa'azi ne zaka yi wanda zaka yi wa ba za su karɓi wannan wa'azin ba. Kamar yadda idan kayi mafarki ana wanke mace wadda ta rasu, ba kai kake wanke ta ba, kawai dai kaga gashi wata mace ta rasu ana yi mata wanka, to wannan yana nuni za a samu kuɓuta daga fitintunu. Idan fitintunu sun mamaye gida ko sun mamaye family ko sun mamaye society, ana ta fama da fitintunu, sai kai mafarki, to bishara ce cewa wannan fitintunun sun zo ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalam.